Gaba da kawo muku dambarwar da ke wakana tsakanin jaruma Hadiza Gabon da Amina Amal. A yau Talata ne Amina Amal tare da rundunar lauyoyinta da suke kare ta suka maka jaruma Hadiza Gabon a wata babbar kotun tarayya da ke nan birnin Kano. Sun shigar da ƙaran ne suna neman kuɗin fansa da kuma ɓata suna da cin zarafi na zunzurutun kuɗi har kimanin naira miliyan 50 a wurin Hadiza Gabon. Duk da cewa a jiya Litinin ne aka ba da sanarwar an yi wani zama da shugabannin 'yan fim da kuma masu faɗa aji, tare kuma da lauyoyin da suke kare jaruma Amina Amal. To kuma kwatsam da sanyin safiyar nan sai ga wata zungureriyar takarda ta bayyana wadda ake buƙatar Hadiza Gabon da ta bayyana a gaban kotu. Wannan ya nuna cewa zaman da aka jiya ba a cimma daidaito ba. Allah dai ya kiyaye. Ku danna alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.